Ai su take kina da matsala, sai a yi ta alkawari da ke in mun shigo garin ba za mu ganki ba har mu koma.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Oga? Ya na ga haka, ko matsala ka samu ne?
Babu wata matsala. Ba yau zan ga baban nata ba, sai gobe. Amma dai na riga na shiga cikin gidan na rikirkita su gaba ɗaya. Na bai wa ƙanninta 'yan biyun nan miliyan 1 su raba su kama sana'a. Na tabbata idan babansa ya dawo za su gaya masa. Daga nan kuma gobe sai su gaba a daidaita sahu guda 10 a cikin gidansu. Ba zan yarda in haɗu da mahaifinta ba sai ya ga waɗannan a daidaita sahun, sannan sai in je in gan shi.
Mahaifiyarsa ba?
Na karɓa kan nan ba, gobe zan danna mata miliyan 2 a ciki.
Good. Kai daidai, oga.
Wancan assignment ɗin da na saka fa?
An gama. Ogas.
Haba dai Bala. To, Zi. Bala ya ga motar mutumin a ƙofar wani gida.
Haba, ba ni shi. Bala, ya ne? Kana ɗauke da fasinja ne? Ka yi sauri ka zo, ina jiran ka yanzu nan. Yau ne ranar da ya kamata na gano target ɗin shi na farko.
Yaro, ka yi abubuwa da dama a gidana tun kafin in ganka. Wai shin kai wani irin mutum ne mai shuka alheri kullum?
Wato Alhaji, na ci moriyar alkhairi ne da yawa a rayuwata, sannan kuma na ci moriyar sana'a. Shi yasa a kowane lokaci nake ƙoƙarin ɗora mutane akan sana'a. Wato Alhaji, wani abokin babana ne ya taɓa bani naira miliyan 1 shekaru 12 da suka wuce. Waɗannan kuɗaɗen da ya bani su ne suka zama wato matattakalar farko na wannan matsayin da nake ciki a yanzu.
Gaskiya kana da zuciya mai kyau. Da ana samun mutane irin ka masu shuka alheri, gaskiya da duniyar nan an ji daɗi wallahi. Na gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alheri.
Amin Alhaji.
Yawwa, Jawahir ta gaya min cewa dama kai mutumin Kano ne. To a ina kake a Kano?
A cikin birnin Kano nake Alhaji, nan Gwammaja. Kuma gaskiya mutane da yawa sun san mahaifina. Idan kana jin labarin Alhaji Musa Usmaniya, to shine mahaifina. Ni ina harkar ƙasa ne, saya ko sayarwa, filaye ko gidaje ko kuma tsofaffin kamfanoni haka dai da shauransu.
To ai ni na ɗauka ma cewa daidaita sahun kake sayarwa, domin waya kawai ta ce kayi aka kawo.
Gaskiya ne Alhaji, amma dai ba ni nake sayarwa ba gaskiya. Abokina ne yake sayarwa, kuma ina tunanin duk ƙasar nan babu dila kamar sa.
Allah sarki. Ai ni ma na samu kwangilan a kawo a daidaita sahu, kuma har an umarci ni in kawo guda 500. To ban sani ba ko zai yiwu mai hulɗa da abokin naka?
Alhaji, ai ta kwana gidan sauƙi. Ai ina tabbatar maka da cewa ko riba ba zai ci a kanka ba idan na faɗa masa dangantaka ta da kai.
Ko riba?
Karka damu Alhaji, in Allah yadda kamar yadda kayan suke zuwa daga China zuwa Najeriya a naira 200,000, ina tunanin a haka zai baka, ba zai ci riba a kanka ba.
200,000? Alhamdulillah. Idan ko haka zai bani a 200,000, to ai ba wani abu, ai ba ƙaramar riba zan ci ba. Ai a hakan ma na gode Allah. Wallahi na gode Allah, Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. A 200,000. Ita kuma Jawahid sai a ci gaba da nema, wannan ba matsala. Eh, ba matsala. Eh, na gode ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alheri. A'a, kai, a wannan abun farin ciki ne.
Daga gani ya sace zuciyarta kamar yadda ya saba yi. Gashi kuma zai tafi ya barta da sansa a zuciya kuma da ƙiyayyar iyayenta.
In kika duba waɗannan suna amfani ne da asiri in kika bincika.
Na gaya miki, a harkarsa babu magana asiri a ciki. Tsabagen iya sarrafa kalamansa ne da kuma waɗansu mutanen da yake da shi da suke nuna mishi a'a, ka je wajen wance, ka bi wance, za a samu wani abu. Mu bi shi, amma sai na dawo wannan gidan na zo na wargaza mishi duk shirin shi.
Ina ganin anan ɗaya target ɗin nashi.
A'a, nan hotel ɗin ma yana da ɗaki ne.
Ya aka kika sani?
Lissafin kurege yake yi.
Menene kuma lissafin kurege?
Ƙofa plus ƙofa plus ƙofa na ba da ƙofofi. Yawan ƙofofi, yawan hanyar ɓullewa. Ba mamaki ma yana da wasu ɗakuna a wasu hotels ɗin.
Gashi nan ya fito.
Akwai shortcut zuwa Donke?
Na sani, akwai hanyar da zamu bi.
To mu riga shi zuwa.
Ta yanke za mu.
Zi, wannan wani irin taku kenan?
Ta koyan ƙwallo kenan. Shi ake kira ba da ƙafa. Kana yin sa ne don kawar da mai binka.
Kenan ya san muna bin sa.
Bai sani ba, yanda tsarin yake shine ko ana binka ko ba a binka, ka ɗauka ana binka.
Kaizi, wai da Allah makarantar da fara kika yi ne?
Ko ɗaya. Ya fita.
Ya kenan?
Bari in shiga ƙwaƙwalwar shi mu gani. Tunda ya ba da ƙafa ya fita, ya je wani wuri ne mai muhimmanci. Ba mamaki ya je ya haɗu da target ɗin shi ne. Wani hotel ne mai kyau mai tsada a garin nan.
Kafin mahaifina ya rasu, na yi ƙoƙarin ya bani kuɗi domin in haɓaka kasuwanci na da nake a Malaysia, wato stock exchange. Kin san iyayen namu ba su yarda da irin waɗannan business ɗin ba, saboda su 'yan gargajiya ne. Sai bai bani wannan kuɗin ba. So amma yanzu gashi da lokaci yayi Allah ya ɗauke shi, sai ya kasance kuma ni kaɗai ne nake da gado. Don haka yanzu na ga lokaci yayi da ya kamata a ce na sayar da waɗannan kadarori ga baki ɗaya, in tattara kuɗaɗe na in koma can in ci gaba da business ɗina a can.
Ai duk wanda ya saba da irin wannan wuraren ba zai so ya harka a Najeriya ba. Ni kaina ina son harka a waje, amma a gaskiya sai na gina kaina tukunna. Mai gidana kafin ya rasu sai da na bashi shawara amma ya ƙi. Ko kamfanin ku kafin mahaifinka ya rasu sai da na bashi shawara akan ya saya tunda baya aiki ya tayar da shi amma ya ƙi. Da yake Allah ya rabo na ne kuma dama tuntuni ina son kamfanin nan.
To amma ai gani ne kamar ba kya son wannan zancen, tunda na ga kina yi min tayi sai ka ce mutumin da ya matsu.
Ayya, ba haka ba ne.
To kin ga harkar nan dai ba ta yiwu tsakanin ba, ko kuma in ce ba za ta yiwu da ke ba, sai a nemo wasu kawai na.
Zai yi insha Allah. Amma kai ma ya kamata ka duba kuma ka ƙara min rangwame.
Allah ya baka yawan rai, tunda har shugaba ne kai gurin taimako ya kamata ka duba wa hajiyar nan. Baiwar Allah nan tana so kuma ta daɗe tana bibiyar kamfanin.
To shikenan. Magana ta ta ƙarshe shine miliyan 250 zan sayar miki da wurin nan.
Na saya, ka turo da account number ɗinka, gobe za a saka maka.
Bala, za mu rabu da kai daga nan.
Saboda ba na so ya lura cewa akwai a daidaita sahun da yake bin shi.
Gaskiya ne.
Ga wannan abu.
Yanzu za mu sallame ka.
Kuma zai iya ganewa ba.
Ga 5,000. Zan kira ka. Kaka damu. Bari mu je.
Yawa. Kawo wannan.
Kin ga motar shi a can? Na tabbatar miki yana ciki.
To yanzu ya za a kenan?
Ban san kowa a can ba. Abin da za mu yi shine za mu jira ne kawai. Na san a ɗan lokacin nan zai iya fitowa daga ciki.
Maganar naira miliyan 250 fa ake, ba 250,000 ba. Ya zaki irin wannan abun? Ya kamata a ce kin je kin yi bincike. Shin ni ne Abdulkarim da nake da mallakin wannan kadara ko ba ni bane? To yanzu a ce kin je kin bincika sai kiga ba ni bane. Idan ni dan damfara ne shikenan na tafi da kuɗin kenan. Ruwa ta sha.
Gaskiya ne. Tabbas magana ka haka yake, amma kuma ai akwai takardu.
To takardun ba a yin na bogi ne? Gara kin su da kyau.
Ai ka tabbatar da kanka. Da a ce kai ɗan damfara ne, da sai dai kawai ka karɓi kuɗin ka kai gaba.
To shikenan, amma dai a kiyaye gaba gaskiya.
Ni zan tafi.
To mu je in ɗan taka.
Sai gobe kenan.
Okay.
Da ka tashe mu daga aiki. Haba.
Kai? Me ka Hajiya Samira nan gurin? Ina ganin ita ce next target ɗin mutumin nan.
Ya kike san haka? Kuma ina kika san ta?
Wannan Hajiya Samira mijinta ya mutu ya bar mata maƙudan kuɗi. Kuma a inda kika bar labarin mutumin kin nan zai iya makale mata.
Kin san gidan ta?
Na sani.
Tashi mu je mu faɗa mata ko waye shi. Sai na lalata.
Amma ya za a yi mu kama hanya mu tafi babu abin hawa?
Mu je, in mun tafi a titi za mu samu abin hawa.
Oga, amma kai kasada, ya za a yi ka saka mata kuɗi wai kuma ka ce ta je ta yi bincike?
Man Shehu, gobe ta ce za ta saka wannan kuɗin. Me ke tunani idan ta samu wani ya bata shawaran cewa ya kamata? Kaga aiki ya buɗe. To shi yasa na bata shawaran da kaina, don ko da wani ya bata shawaran za ta ce ba a buƙatar haka saboda ta yarda da ni. Ka gane takon.
Kar ki damu, za mu samu. Za mu samu. Kin cika ƙorafi ne, da ma mun sani. Da Bala muka jira ko? Da mun sa shi ya jira.
Ai na ga miki, na san ki ba za mu samu. Kin matsa lalle lalle mu taho za mu samu.
Kar ki damu, za mu samu.
Mu samu. Lalla ki daina fushi, za mu samu na ce miki.
Me yasa kike bi na?
Saboda ina son kawo ƙarshen ka.
Me yasa kike tunanin cewa za ki iya? Ban faɗa miki cewa Allah yana taimako na ba?
Ban faɗa maka cewa Allah na ara maka lokaci ne ba?
Zi, kin yi ƙoƙari sosai. Sannan kuma ke ma bala'i ce. Sai dai matsalolinki kawai kina yan yin wasu kurakurai da suke bata miki shirinki. Sannan kuma baki da mataimaka. Na haɗu da waɗansu mata, ɗaya tana sanye da niƙaf so uku a wurare daban-daban. Ya za a yi na ɗauki wannan abin a matsayin coincidence? No. Kina ta bibiya ta duk inda na je. Baki san ina kallon ki ba. Abin da baki sani ba shine idanuwa na suna nazarin kilomita 1 ta kowane ɓangare na guda huɗu. Ma'ana kudu da arewa, gabas da yamma. Wannan shine lissafin mikiya. Zi, gaskiya banda dabaru sun yi min yawa a ƙwaƙwalwata. A wannan sana'ar tamu da na jawo ki mun haɗe.
Ba zan taɓa haɗewa da kai ba. Ni ba 'yar damfara ba ne, kuma ba zan taɓa damfara ba.
Wato Zi, duk waɗanda kika gana damfara suna da gagarumin laifi, ko kuma shi ma kuɗin haramin ya tara, ko kuma yana da matuƙar kwaɗayi. Kamar wannan matar da kika so ki ɓata min shiri na a wurinta, mijinta ta kashe kuma ta hau kan dukiyarsa. Irin waɗannan kike so ki riga karewa dukiyarsu? Akwai mutane azzalumai Zi, barayin zaune, waɗanda babu wanda ya isa ya hora su idan ba irinmu ba. Zi, na shiga wannan sana'ar ce sanadiyar wani attajiri da ke ƙauyenmu wanda nake neman 'yarsa. Bilki ita ce yarinyar da nake. Bayan yardar iyaye akan sha'anin, sai aka sa mana rana. Kwanciyar mahaifiya ta rashin lafiya. Na nema a ɗaga bikin saboda ba zan iya tana kwance ba. Mahaifiyata ta ce a'a, ba ta so ta mutu ba ta ga aurena. Ana cikin haka wani matashin saurayi ya fara zuwa wurin biki. Yana sakar musu kuɗi. Da haka ya sai duk wani mutum da yake gidan. Ta kai idan na ga Bilki a hanya na tsayar da ita, ko sauraro na ba ta yi, sai ta wuce abinta. Hakan ta sa na nemi mahaifinta da maganar. Sai ya nuna ba zai yi wa 'yarsa auren dole ba. Mu sasanta kanmu. Ranar da na yanke domin in je in sami yayar baban Bilki ko za ta iya yin wani abu. Ina shiga gidan muke kicibis da saurayin nan ya fito daga wajenta. Da na gama karanta wa dattijiyar nan matsalar da nake fuskanta, ita ma abin da ya fito daga bakinta bai min daɗi ba. Wannan cin mutuncin da wulaƙancin Su suka yi sanadin rasuwar mahaifiyata.
Gashi kuma ba ni da komai, ba ni da kuɗi, ba ni da matsayi, ba ni da yadda zan yi, sai dai kwalin diploma da kuma tarin novels a ɗakina. Daga cikin waɗannan littattafan ne na tattaro dabaru masu yawa, na kuma haɗa da nawa wanda Allah ya bani. Daga nan na fara shirya yadda zan yi sana'ata. Kuma na fara wannan sana'a ne daga kan baban wannan yarinyar ta ƙauyen. Tun bayan da na bar garin kimanin shekara 2 ban koma ba, sai na koma birni na ci gaba da buga-bugata. Na zauna a wurin abokina ɗakinsa wanda muka yi diploma tare da shi, har sai da na shekara 2 ina buga-buga domin tara kuɗi. Na tara dukkanin abin da nake buƙata, kuma na gama shirya plan ɗina yadda zan yi aiki akan wannan mutumin. Na nemi taimakon wannan abokin nawa, ya kuma ɗauko motar babansa mai tsada, muka shiga wannan ƙauyen. Daga shiga na wannan ƙauyen sai na fara raba wa mutane kuɗi ta ko'ina, don na koma musu ne a matsayin jami'i wanda suke raba takin zamani ga al'umma, ga manoma cikin sauƙi daga hannun gwamnati. Har sai da mutane suka yarda da cewa lallai ni mai kuɗi ne, kamar yadda na yi tsammani kuma na shirya. Daga nan sai kwaɗayin wannan baban yarinyar ya motsa, ya taho gare ni saboda yana neman rahusa garaɓasa da gwamnati ta bayar a takin zamani. Ni kuma na yi fuska, na nuna ɓacin raina, na kuma nuna masa cewa ba zan bashi ba saboda ya hana ni 'yarsa, tunda ni ma yanzu dama tana hannuna. Hankalinsa ya tashi saboda ya ga garaɓasa. Ni kuma na koma na yi bakan kamar ba zan yi komai ba. Daga nan ne sai je ya samu manya-manyan gari, a cikinsa har da mai gari. Suka zo suka same ni suka roƙe ni akan na taimaka na bashi, tunda shi ne sarkin noma kuma wanda ya fi kowa noma a wannan garin. Ba ma ƙauyen ba, maƙota da ƙauyen dukkanin waɗannan mutanen shi yake raba musu taki, saboda azzalumi ne. Duk yadda ake sai da taki sai ya ɗora nashi ribar a kai, ya zalunci talakawan gari. Bayan sun roƙe ni na yadda, na ɗora su a kan hanyata, ya tattaro kuɗaɗensa ga baki ɗaya masu yawa ya bani akan zan kawo masa takin zamani. Komawar da ban yi ba kenan har yau. Na bashi ina jiran takin zamani. Duk mutumin da ke gana damfara, to sai na yi bincike a kansa. Idan ya kasance mutumin kirki ne, mara kwaɗayi, mai taimakon al'umma, ma'ana talakawa, ba na cutarsa daidai da naira ɗaya. Da haka kin ga na fiye da kike tsammani. Don haka abin da zan gaya miki a nan shine, ki daina bina, kina wahal da kanki ne. Ina so in tabbatar miki da cewa babu mutumin da ya isa ya bata min shi.
Ai na riga na lalata maka komai, duk shirinka. Na je gidan su Jawa'i, na tona maka asiri. Na ce musu kai ɗan damfara ne.
Zai kenan. Kin san ni ba na ƙwaina sai da zakara. Akwai surprise ɗin da nake son baki. Na san shi ma zai baki mamaki matuƙa. Kuma kaɗan daga aiki na ne wannan.
Ƙara ma lafiya.
Bala? Daman duk bibiyan mutumin nan da muke yi, daman wa shi kake wa aiki?
Na gaya muku za ku yi mamaki. Wannan kaɗan daga shirina kenan. Ba a ɓata min shirina. A bashi saƙon shi. Daga yanzu ka daina tuƙa daidaita sahu. Na saya maka sabuwar tasi. Shehu zai baka makullinta.
Godiya nake labai. Allah ƙara ma lafiya.
Ba komai, Allah ya kiyaye.
Ajiya, ai mun godiya. Allah fito da ku lafiya. Sai kun fito. Ba ni ba a daidaita su.
Ga yadda nake aiki na. Idan aka ba da 10,000 sai in ba da 100. Idan aka ba da 100 sai in ba da miliyan. Don haka ba wanda ya sai bata min aiki. Ta je ta buɗe mana aiki a gidan su Jawahid. Amma ai ba a hana ruwa gudu ko? Hakan ba zai bata min komai ba. Kamar yadda na gaya miki, ina da tarin dabaru ba sa kare mu. Don haka zan bar ku a nan har sai na je na tattaro kuɗaɗen da na ɗana tarkona a wurare daban-daban, sai in dawo in sake ku. Watakila duk abin da kuke buƙata ku faɗa musu, za su ba ku. Duk abin da za su buƙata ku kuma ku ba su, amma a ɗaure musu baki, kada a kunce sai za su ci abinci.
Ni dai yanzu abin dan Allah ka taimaka min in tafi. Ni wallahi ban san komai akan wannan abin ba. Yar uwata ce wallahi, dan Allah ka taimaka in tafi gida.
Tashi mana.
Mu je in sauke ka, zan wuce gidan su Jawahid.
Jawahid? Ni tunanin kamar yanzu kake gaya min cewar wannan buƙatar ta je har gida ta buɗe aiki, ta tona asiri. Ba ka tunanin abin da zai iya kasancewa in ka je?
Na sha gaya maka cewa wannan aikin confidence yake yin sa. Ko kaɗan babu karaya a zuciyata. Mu je in sauke ka, zan je in canja kaya. Bai kamata in je musu a haka ba.
To me na kuka? Ke da za ki gode ma Allah, Allah ya raba ki da ƙaya. Wannan abin godiya. Alhamdulillah. Alhamdulillah, to gani ya zo.
Azzalimi kawai, macuci. Dama kai dan dabbara ne, ka zo ka dabbara iyayena. Allah ya saka min. Allah ya tona asirinka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alhaji, da fara kuma?
Dan da fara mana, ƙarya za ta yi maka? Ƙarya za ta yi maka? Allah ya tona mana asirinka. Wanda ta san ka ta zo ta yi mana bayani komi, ba abin da ba mu sani ba. Macuci.
Alhaji, mace ce ta zo ta faɗa muku haka?
Ƙwarai kuwa, wanda kuma ta san ka sosai mace ce.
Ita ce wannan?
Ita ce.
Dama na sani babu wadda za ta zo ta yi min irin wannan sharrin sai wannan yarinya.
Sheri? Ba wani sheri za ta yi maka.
Yanda yarinyar nan ta shigo nan gidan ta yi mana bayani, ko kwankwanto ba za mu ba.
Alhaji, naji, ban san abin da ta faɗa maka ba. Amma ina zuwa ka ji abin da yake faruwa.
Na zama ke man gauraya.
Hello, salamu alaikum.
Ba zan amsa sallamar ki ba. Ba zan amsa sallamar ki ba, munafuka. Tsaya ki saurare ni ki ji. Na rantse da girman Allah sai na yi miki wulakanci, sai na tauzarta ki. Tunda abin naki har ya kai ki zo gidan sirkai na ki min sharri. Ki zo ki riƙa min faɗa min irin waɗannan baƙaƙen maganganu, kina ɓata min suna. To ina so ki san wani abu. Wallahi azim zan kashe ko nawa ne in jaza miki gagarumar bala'i da masifar da ba za ki iya fidda kanki ba. Kuma barin gaya miki cewa idan mata za su ƙare a duniya, wallahi ba zan aure ki ba.
Ba dai ba za ka aure ni ba? Wallahi in za ka nemi aure su 100, wallahi sai na je na ɓata ka su.
Kai aure ba wallahi.
Kuma barka ji, ka saurare ni kuma wallahi.
Sai na maka shirin da gora ma wallahi sai ya fi ka daraja wurin ɗauri. Kuma in ce ɗan mafiya ne kai, kana neman mata, kana shan giya. Wallahi sai na jaza maka masifa da bala'in da za su kore ka da ƙafarka.
Abba, daman na san Habib ba zai taɓa aikata wannan mummunan kalmar da yariyar nan ta zo gidan nan ta faɗa ba, mutumin arziki ne.
Mugu uga.
Ka wannan akwai tsinanniya ku. Me ya haɗa ka da ita ne? Wannan yayin take maka haka.
Alhaji, ba wani abu ne mata ba. Wannan yariyar da ita ce zan aura. Tun kafin tafiyar mu ta nisa sai na gano cewa tana shaye-shaye. Shaye-shayen ma ya wuce misali, har tana shan giya da waɗannan irin kayan shaye-shaye na wannan zamani. Ni kuma na ga ba zan iya haka ba, saboda ni ina buƙatar yarinyar ta fito da gidan tarbiyya wanda aka bata tarbiyya irin na addinin Musulunci. Ni kuma na ga ba zan iya ba, shine na ƙi aurenta, na gaya mata cewa ba zan aure ta ba. Shine take bin duk inda ta san ina da mutunci take bata min suna, take kuma jaza min abin da zai jawo min masifa. Wannan abin da ta yi min, Alhaji, ba sai ya sa wani guri a kama ni da 'yan sanda a ci mutunci na ba, da mutunci na da komai.
Gaskiya ne. To abin da nake so da kai, ka yi haƙuri. Wallahi ban san haka. To Allah ka haƙuri.
Ba komai, Alhaji. Wallahi da ban yi niyyar zuwa ba, kamar na sani jikina ya bani, na ce bari in leƙo in gaishe ka.
Kuka? Wai har an wuce gurin?
Tuntuni ma.
Gaskiya uga kai bala'i ne. Wallahi ba wanda zai sani in yi wannan kasadar.
Abin da baka sani ba shine na sha gaya maka cewa confidence shi ke yin wannan aikin. Yanzu kai abin da ya rage shine Hajiya Samira idan ta saka kuɗi account sai a bata takardu. In saki zai in bata miliyan 5. Zuwa gobe kuma sai mu kama hanya mu shiga Jos. Idan muka ɗan huta sai mu ƙarasa Abuja.
Gaskiya oga kai ne mai zumo, sarkin yanka, amma fa na yan hai. A nan naira miliyan 5 ce, saƙo ne daga oga. Ki tattara ki koma garinku, Ko tsuntsu ko kadangare, kar ki sake bibi.
Basaja.
Taho zo mu tafi.
Batan magana a cikin ciki kin fitar magana ta fito fili idan an gwada mana ba sa ja mu komi shigar 'ya'yan asali.
Batan magana a cikin ciki kin fitar magana ta fito fili idan an gwada mana ba sa ja mu komi shigar 'ya'yan asali.
Fagen magana ga kalma tana ta zuba, ado a sama taurari da an rarraba, in dai na kalami ƙauna ce take ta zuba. Ko kun sani ne ko ba ku sani ba, ido ya gano baki na yana ta yabo gun yar asali.
Batan magana a cikin ciki kin fitar magana ta fito fili idan an gwada mana ba sa ja mu komi shigar 'ya'yan asali. Taro muka yi mun yi kwatsam gamo da gani, na san zahiri kowa ma yana ji da ni. Rainin hankali in an mini za a gani. Ko ka sani ne ko baka sani ba, da indararo na ga ruwa yana ta zuba kan ɗan asali. Batan magana a cikin ciki kin fitar magana ta fito fili idan an gwada mana ba sa ja mu komi shigar 'ya'yan asali.
So ya bi jini ya bi ta jijiya rarraba, ki ban hankalinki ba ni na ɗanu mai shugaba. Hausar da na yau muke in gausa ciki na zuba. Ko kin sani ne ko baki sani ba, batan bakatantan motsa mun kasan zuciya mana yar asali.
Batan magana a cikin ciki kin fitar magana ta fito fili idan an gwada mana ba sa ja mu komi shigar 'ya'yan asali. Ila asali wayo ne da shi zahiri, da ko na dana masa ya shiga yayi marasa sare. Burgar da na yau an kai mun bugun tambari. Ko ka sani ne ko baka sani ba, suna na cika na yau musu habi farko ne farali. Batan magana a cikin ciki kin fitar magana ta fito fili idan an gwada mana ba sa ja mu komi shigar 'ya'yan asali.
Nai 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 ba sa ja.
Sunna ce cikar alkawari.
So da ƙauna ciki kwai ilimi, nuna soyayyar da kowa zai gani.
Daga haske na hango hatimi, a ciki so naka ido ya gani.
Randa dillin ta yau ɗal zulumi, a kuna ma ƙare za a gani.
Zuciya ta ga bakon malami, marhaba be ka take yi da gani.
So nake ki cire mun zulumi, babu keta daƙiƙa na gani.
Bari zan yi ma ɗan asali. Batan magana a cikin ciki kin fitar magana ta fito fili idan an gwada mana ba sa ja mu komi shigar 'ya'yan asali.
Batan magana a cikin ciki kin fitar magana ta fito fili idan an gwada mana ba sa ja mu komi shigar 'ya'yan asali.
Batan magana a cikin ciki kin fitar magana ta fito fili idan an gwada mana ba sa ja mu.
Dauda, abin da nake so da kai yanzu shi, ka ɗauki kuɗaɗen nan gabaki ɗaya ka tafi da su Kano. Idan ka shiga Kano, ka raba su gida 10, ka kai dukkanin bankunan da muke ajiya, ka saka su. Dan idan aka ce za a saka su daga nan, to za a yi bincike. Mu kuma ka san bincike abokin gabanmu. Ya yi kyau. Idan ka gama ka taho Abuja ka same ni. Zan tura maka saƙo wurin da za ka iya samu na a kowane irin lokaci.
Basaja. Basaja.
Barka da zuwa. Allah, zan iya ganin boot ɗinka? Barka da zuwa, sir.
Barka da Aikin naku?
Ya aiki, ya hanya? Lafiya kalau.
To, masha Allah.
Allah, ina son ga boot ɗinka da Allah.
Boot?
Insha Allah.
Babu komai a ciki.
Ha, kai haƙuri. Ina son gani da Allah, muna kan aiki.
Ranka ya daɗe, sauri nake, Kano zan tafi saboda ina da patient a asibiti, za a ɗauki jini na ne.
Ayya, I'm sorry, I'm sorry. To kai haƙuri da Allah, kaga muna kan aiki ne, ko ba haka ba? Kuma aikin ya shafa kowa da kowa, muna iya tarewa, ko ba haka ba? Kai haƙuri.
Ga wannan a sha.
Me wannan?
Sai ka sha wani.
Me wannan? Officer, me ke faruwa ne? Kuɗi yake bani, sir. Kuɗi a nan wurin? Bayan albashin da ake biyan mu.
Barka da.
Shi ni ma shine na gani, sir.
Ya buƙaci.
Ya ce ka buɗe boot, buɗe boot ɗinka.
Ya buƙaci in buɗe boot, but now ina sauri ne, zan tafi Kano saboda I have the patient. Na ce za a je a ɗauki jini na ne dan a yi wannan, shi isa ka ji na ce maka sauri nake.
You have the patient.
Yeah.
So what we need is that open your door.
No, they are nothing inside. They are nothing. Ba wani abu a ciki.
Sauka ka buɗe, Alhaji.
Babu komai a cikin da wani abu ai ban gaya maka.
A'a, muna son mu tabbatar da ba komai, sai ka gaba, ba matsala.
Yalla bai. Ga wannan, ko fura a sha.
A sha fura? Ne kama da mai yunwa? Ka ganni kamar na da yunwa jikina? Na ce Alhaji, sauko ka buɗe boot ɗinka. Abin da ya kawo ni kenan. Kana ɗaya daga cikin wanda ba su kishin ƙasar nan. Calm down, officer. Biya tala. Calm down. Calm down, sir. Okay, you should calm down. A a a a a. For we learn. To, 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 to. Wannan daga ina ka fito?
Ah, no, dan siyasa ne.
Dan siyasa? Ko a jarida ban taɓa ganin fuskar nan ba. Wani ɗan siyasa ne a ƙasar da ban san shi ba?
Please, please.
Officer, arrest him.
Arrest me as what?
You're under arrest Right now.
As what?
You're under arrest.
As what?
You're under arrest.
Ah, so arrest, I say as what?
You're under arrest. Wannan dukiyan za mu bincike ta mu san waye muharramin wannan dukiyan.
Okay.
Yes. Close the door. Officer, enter the